شهر الخير والغفران والفوز والرضوان، والفوز والرضوان. شهر الله، شهر الله، شهر الله، شهر الله، شهر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokacin. A yau wannan tasha namu mai albarka ta samu gayyatan babban malami wanda kuma ya amsa gayyatan mu, wanda wannan malamin babban malami ne ta fannin karatun addini, sannan kuma hafizi ne, daɗi da ƙari kuma jika ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, al'umma suna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am, insha Allah a taƙaice dai za mu dan so mu dan ji daga bakin shi malamin akan wane ne shi malamin din haka insha Allah.
To masha Allah, assalamu alaikum. Sunana Ali Murtada, ni haifaffen garin Kano ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, masha Allah. Na'am, Allah shiga fita da yake shi wannan jalasa din namu an shirya shi ne dangane ga shi Imam Hassan, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah malam, kuma shi jadawalin namu za ta ɗanyi shi wannan zama din namu za mu dan so mu dan ji dan wasu maudu'ai ne guda biyu, ma'ana topic guda biyu. Na farko shine akan wane ne shi Imam Hassan al-Mujtaba, tare kuma da mahanganku ku yan shi'a akan shi Imam Hassan al-Mujtaba. Insha Allah subhanahu wataala, yan uwa masu sauraron mu, yanzu za mu dan so mu je daga shi bakin malamin dan kaɗan dan tsokaci daga shi tarihin Imam Hassan al-Mujtaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء.
صلى الله عليه وسلم.
Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Adam Said Adam ya gabatar cewa za mu tattauna a bisa tarihin rayuwa ko kuma tarihin haihuwa na Imam Hassan alaihi salam. Alhamdulillah, Imam Hassan alaihi salam jika ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine babban jika nasa wanda an haife shi 15 ga watan Ramadan, irin wannan rana kenan, shekara 3 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masha Allah.
Bayan haihuwarsa an ɗauko shi an kashi wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi farin ciki sosai da gaske, ya yi masa addu'a, ya nema masa tsarin shedan daga gare shi, ya nemi tsarin shedan a kansa, sannan kuma ya yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, ya masa kuma iqama a kunnensa na hagu, sannan ya kira shi da suna Alhassan. Wannan shine abu na farko wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ga Imam Hassan alaihi salam. Alhamdulillah, Imam Hassan alaihi salam ɗa ne ga Sayyida Fatima, Sayyidatu Nisa'il Alamin, kuma mahaifinsa shine Ali bin Abi Talib alaihi salam, wasi manzon Allah. Sannan kuma kakarsa ta wajen uwa ita ce Khadijatul Kubra, wadda addinin musulunci ya samu gudunmawarta 100%. Kakansa na wajen uba, na wajen uwa shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Karimu ahlul bait kenan. Wannan take ne da suke masa, ake masa wannan lakabi da shi kenan. Shi ma
kenan Allah shiga bata, shi Imam Hassan shine jikan Annabi na farko kenan ko kuma yaya?
Lalle shine a inda yazo a tarihi shine jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam na farko, na yarsa Sayyida Fatima alaiha salam. Bayan shi sannan Imam Hussein. Bayan shi akwai mata biyu waɗanda suka zama 'ya'yan Sayyida Fatima, akwai Zainab, akwai Ummul Kulthum.
Na'am. To Allah shiga fita, da yake mu al'adar mu misali idan aka yi haihuwa aka ce Hassan da Husaini, za ku iya samu sukan fitowa ne tagwaye, wata akan haihuwansu ne a tare. To amma kuma yanzu Allah shiga ta mana so mu dan sa da yake mu ji kun ce shine jikan Annabi na farko kenan, da shi da ɗan uwan nashin Husaini, kamar da muka sani al'adan Hausawa, da shi da ɗan uwan nashin Husaini tare aka haife su kenan?
A lalle ba haka bane. Tarihi ya zo cewa akwai bambancin shekara ɗaya tsakaninsu. Wannan shine an haifi Imamu Hassan, bayan shekara guda kuma aka haifi Imamu Hussein.
Ok, na ma'ana kenan dai ba tare aka haife Na'am, to Allah shiga fata, da yake muna so mu dan samu a mahangan ku na 'yan Shi'a, muna so mu dan samu ƙarin bayani akan Imamu Hassan ɗin da kuma Imamu Husaini, saboda yanayin ganin da wasu suke muku kamar na ɗan shi fifita shi Imamu Husaini in akai Imam Hassan, sannan kuma gashi yanzu a jawabin ku kun ce shine jika babba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba tare aka haife su ba.
Muna so mu dan samu bayani akan wannan, Allah shiga fata.
Na'am, kamar yadda su al'umma suke furta kenan, amma game da akwai fifiko tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein, suna ganin mu 'yan Shi'a muna fifita Imam Husaini akan Imam Hassan. Lalle wannan magana ba haka take ba. Akwai inda Imam Hassan da Imam Hussein suka yi musharaka a falala. Akwai kuma inda Imam Hassan ya fifici Imam Hussein a falala. So sai ana jifa mu da wannan magana ne a bisa cewa kamar mun fi ambatan Imam Husaini. To shi Imam Husaini, abin da ya sa muka fi ambatansa saboda abin da ya faru a gare shi. Tun kafin ya faru, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa zai faru, kuma manzo ya yi kuka. Imam Hassan din shi da kansa ya yi kuka ga ɗan uwansa cewa da bisa abin da zai faru a gare shi. Lokacin da Imam Husaini ya ziyarci Imam Hassan, lokacin yana dab da zai wafati, sai yake masa wasiya. To a cikin wasiyar sai ya ga Imam Hussein yana kuka, sai ce, "Dan uwana, ka daina kuka. Ni Allah ya mun baiwa da kai, za ka yi mun wanka, za ka yi mun sutura, kuma za ka rufe ni. Kai baka samu wannan falala ɗin ba." Saboda haka yana daga cikin abin da ya sa muke tausaya wa Imam Husaini, muke kuka akan abubuwan da ya same saboda irin kisan gillar da aka yi masa. Bayan an kashe shi, aka yi sukuwa a kansa, aka yi masa dai abin da ya faru ya faru. Da yake da yawa muna maulidi ne, ba Ashura muke ba. Saboda haka dalilin wanne yasa muke ambatan Imam Hussein. Sannan kuma ya zo a hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa irin kisan da za a yi wa Imam Hussein ɗin, kuma shi ma ya yi kuka. Saboda haka shi yasa muwa wannan kamar kukan da muke muna yin, muna aikata kamar sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine.
To da yake malam, a cikin maganar ku kun ce akwai ɗan falalan da shi Imamu Hassan ya fi Imamu Husaini. So muna son dan ji dan falaloli na shi Imam Hassan alaihi salam.
To daga cikin falaloli da shi Imam Hassan, ko in ce suka yi musharaka da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam, ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq yana cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yakhruju min bismillahir rahmanir rahim yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan, yani Imam Hassan da Imam Hussein. Waɗannan shine wannan tafsirin wannan aya din kenan. Haka Imam Ja'far Sadiq ya aka rawaito daga gare shi ke cewa yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan cikin suratul Rahman yana nufin Imam Hassan ne da Imam Hussein.
Na'am, inda suka yi musharaka a
Inda suka yi musharaka. Inda kuma Imam Hassan ya fifici Imam Hussein shine ya rigaye shi kusanci da ma'ana gabatuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya rigaye shi da wannan falala din wadda ake masa kirari da ita karimu ahlul bait. Ya rigayi Imam Husaini zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana daga cikin falalar Imam Hassan, shine babban jika na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Allah shiga ta kula mu dan samu dan wani hadisi na shi Imam Hassan alaihi salam wanda annabi ya yi magana akan shi.
Akwai hadisai da suka yi magana akan cewa Imam Hassan da Imam Hussein shugabanni ne. Al-Hassan wal Hussein imaman kama au a'ada, sun tsayu ne ko sun zauna, imamai ne. Wannan shine akwai wannan falala ce da Allah subhanahu wataala yake bance
Imam Hassan.
Imam Hassan da ita. Yawa.
Insha Allah masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan jalasa din tare da kuma da shi Sharifi Sai da Ali. Yau mun ji magana akan wane ne Imam Hassan, da yake akwai al'umma da dama da suka dan jahilci al'amarin wajen ganin mahangan da shi a suke ba Imam Hassan din. Yau da mun dan samu dan jawabi akan mahangan yan Shi'a akan Imam Hassan, sannan kuma mun samu bayani akan shi wane ne Imam Hassan din. Yan uwana musulmi, a nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.